Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zara A. Alƙali tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Bayan sallar isha'i, ango da abokansa suka shigo aka yi duk wata al'ada da aka saba. Sannan suka tafi suka bar amarya da angonta suna masu yi musu fatan alkhairi a cikin rayuwarsu. Sati 2 na yi kwance kafin na samu ƙarfin jikina, su Ummita ma duk sai da suka yi zazzaɓi. Sati guda don tun da suka ganni a kwance su ma suka fara zazzaɓi, duk da cewa na ji sauƙin jikina amma duk da haka wani lokacin sai na ji ba daidai ba. Idan na tuna mafarkin da nake yawan yi na mijina da wata mace daban bayan Jidda. Ban sani ba ko duk kishi ne yake damuna shi yasa nake wasu tunanin daban. Da ƙarfin addu'a na samu wasu abubuwan suka ragu. Lokaci wucewa yake ba tare da jiran wani ko wata ba. Shi yasa yake da kyau mutum ya yawaita aikata alkhairi a duk inda ya je ko kuma duk inda yake. Lokaci baya jiran kowa sai dai a jira shi, haka mutuwa sai dai ya tunkare mu kai tsaye a lokacin da wa'adinmu ya cika ba tare da ya ƙwanƙwasa mana ƙofa ba. Rayuwa yana tafiya da daɗi da rashinsa, wanda hakan ne yake sa mutum ya ƙara samun darasi na zamantakewar yau da kullum. Lokuta da dama sai dai mu dogara da wasu mutane kamar mu, mukan manta da cewa Allah shi ne kawai wanda ya isa ya yaye mana duk wani damuwarmu. Wani lokacin sai mutum ya ga rayuwarsa baya tafiya daidai. Shirka, ma'ana haɗa Allah da wani halittarsa, yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da ke durƙushe rayuwar ɗan adam. Idan da a ce mutane za su yi dogaro ga Ubangiji wanda ya halicci komai da komai, kuma yake sanin duk abin da yake wakana a cikin rayuwar halittarsa, ko kuma mu ce ya riga ya sani tun kafin ya halicci komai da komai. Ya zo mana da sauƙi da rayuwarmu ta yi haske, da rayuwarmu ya kyautatu, kuma mun samu dacewa duniya da lahira. Kamar yadda lokaci yake tafiya kuma muke ƙara nazarin rayuwa tare da ɗaukan ɗabi'u da darussa masu kyau kuma muke ajiye dukkanin ayyukan da ba su da kyau. Hakan komai yake tafiya daidai a gurinmu cikin lami da lumana. Mun ci gaba da zuwa makaranta tare da neman ilimi daidai gwargwado da tsare kanmu da mutuncinmu kamar yadda yake a cikin addininmu. A matsayinmu na mata mun yi ƙoƙarin kare martabar gidanmu da na kanmu da kanmu, ba tare da mun bari harsashen mutane a kan 'yan matan jami'a na lalacewa da tarwatsa tarbiyyar da suka samu ya tabbata a kanmu ba. A yanzu haka muna ajin ƙarshe a cikin UDUS da ni da Kisma, inda ni nake aji na 5 ita kuma take aji na 4. Cikin shekarun nan abubuwa da yawa sun faru, ciki har da rashin da muka yi na mijin Alhaja da kuma Inna Tani ƙanwar Inna Abu. Kuma a lokacin ne su Mama Ƙudi suka san cewa muna Sokoto. Kasancewar duk 'yan gidanmu sun zo, hakan ya faranta ranmu domin mun yi kewarsu sosai. Suka ji daɗin ganin mu har da kukansu. Mama Ƙudi ta nemi gafarata kuma na yafe mata. Kafin su koma dai muka sasanta, komai ya wuce a gurinmu baki ɗaya. Yara kuwa sun sha gata a gurin yayyena da ƙannena, kowa so yake ya ɗauke su. Ga kaya da abubuwan ciye-ciye da suka jibgo musu, ga yawo da suke fita da su cikin jin daɗi da annashuwa. Sai da suka yi sati 2 sannan suka koma suka bar mu da kewa. Bayan haka kuma Baba Ke ya karye sanadin dukan da matarsa ta yi masa, kuma ta sai da gidan ta sai da shagonsa sannan ta haɗa da gidan Inna Abu duk ta siyar a garin son kuɗinsu. Ko da muka tambayi yadda aka yi, Gwaggo Fulera take cewa ai matar ta sayi wani gida ne mai kyau, shi ne suka koma ciki da ita da Inna Abu da Baba Ke. Bayan komawarsu ta zo ta kore su a gidan su Mama Ƙudi, shi ne suka siyi gida da kuɗin business ɗin da suka fara.
Domin su ma sun samu alkhairi da yawa a cikin kasuwancin nasu. Bayan sun bar gidan sai ta sayar ta haɗa da shagon Baba Ke da gidan Inna Amu. Bayan ta sayar sai ta kore su daga gidan bayan ta yi wa Baba Ke dukan tsiya da ya so ya mata rashin ɗa'a. Sosai muka kwashi dariya a lokacin da ake ba mu labari. Wai yanzu haka suna gidan su Yakwalo. Wai yanzu haka suna gidan da su Yakwalo suka siya. Duk da sun zama wani iri kuma sai a yanzu suka fara tunanina da neman inda muke ni da Inna Suwaiba da Kisma, wai su nemi yafiyarmu don ƙila har da hakkinmu yake bibiyar su. Yanzu haka muna ta shirin rubuta jarabawar ƙarshe kafin mu koma Bauchi. Saboda Alhaja ita ma za ta koma Lagos gurin 'yan uwanta. Komai da za mu tafi da shi mun shirya. Mun haɗa komai a guri ɗaya. Yaran su ma sun ƙara girma. Yanzu suna shekaru na 4 da 'yan watanni, har sun fara zuwa makaranta, suna nursery 2. Rigimar su dai sai abin da ya gaba. Ga su da shiga rai, ga kyau, ga tsawon ƙafa. Don idan ka gansu za ka ce sun kai 5 suna neman na shida. Ga shegen wayo da kuma ƙwaƙwalwar riƙe abu. Fannin Islamiyya ma ban bar su kara zube ba, sai da na tabbatar suna fahimtar komai. Idan aka ce abu babu kyau, aka ce za a shiga wuta idan an yi, nan da nan suke tsorata su bari. Hakan ya ɗan rage musu wani abun fannin rashin ji. Haka idan aka ce idan sun yi abu za su shiga aljanna, shi kenan kuma har sai kun gaji da jin suna yi ɗin. Ɓangaren Kisma da likita kuma har an sanya musu rana, da zarar mun gama za a yi biki a Bauchi. Duk da haka Baba Ke bai san da hakan ba, sai dai 'yan uwansa ne suka sani. Dan sun ce mu bari sai mun koma sai ya ji zancen, tunda dama ya sallama mu. A nawa ɓangaren har yanzu ina addu'ar Allah ya bayyana min mijina kuma ya sa ya so ni a cikin zuciyarsa kamar yadda nake son shi. Maganar aure har an gaji da yi min, dan da zarar an yi zan fara kuka. Hakan ya sa suka haƙura da zancen akan da zarar na gama karatu za a haɗa ni da malaman ruƙiyya domin su duba ni. Ni dai kawai jin su nake yi yana shiga yana fita kamar iska. Zaune yake a gaban Baffa suna hira kamar koyaushe. Dama gurin zuwansa kenan ya ɗauki karatun addini sannan su yi hirar duniya kafin ya koma gidansa. Suna gama hira ya yi wa Baffa sallama sannan ya wuce gidansa. A saman sallaya ya same ta tana karatun Alƙur'ani. Sai da ya jira ta gama sannan suka shafa addu'ar tare. Sannu da dawowa ya ce, "Yauwa sannu da zaman gida, na bar ku ku kaɗai." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Babu komai, ba gashi ka dawo ba. Wata rana ma ƙila ni zan tafi in bar ku ko kai ka tafi ka bar mu." Ɓata rai ya yi, hakan ya sa ta shiga ba shi haƙuri sannan ta ƙara da cewa, "Abu mai kyau ne mu rinƙa tuna mutuwa a koda yaushe saboda ba mu san inda za ta riske mu ba, sannan tunawa da mutuwa yana sa mu samu sauƙin son zuciya. Domin idan muka tuna cewa za mu mutu ba za mu rinƙa damuwa da ƙyale-ƙyalen duniya ba. Za mu rinƙa tunawa da lahira kuma ba za mu damu da talaucin da muke ciki ba. Domin mun san cewa idan muka mutu ba za a binne mu da wani abu daga cikin abin duniyar da muka tara ko akasinsa ba. Sai dai da likkafani wanda shi ne zai zame mana rigar ƙarshe. Idan muka ce ba za mu yi tunanin mutuwar ba, babu tsimi babu dabara dole zai zo. Idan kuma muka yi tunani sai ka ga mun ƙara samun imani zuwa cire son zuciya a zukatanmu. Mun koma ga Allah, shi mutuwar yana a kan kowa. Don haka dole ne mu rinƙa tunawa da ita domin ya ƙara mana tsoron Allah da kuma fuskantar tanadin da muka yi wa lahirarmu." Ta faɗa ɗauke da murmushi a fuskarta. Kallon ta ya kawai yana mai alfahari da samun mace kamar ta. Zai so a ce ya tuna ko shi waye domin ya sada ta da ahalinsa, ita ma ta samu farin cikin ganin danginsa. Ya san cewa duk wani masoyinsa zai mishi farin ciki samun mace irin Habiba. "Biban Sufyan," ya furta. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, "Ina alfahari da ke kuma ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Ina son ki matata, uwar 'ya'yana." Wani irin daɗi ne ya ziyarci zuciyarta a duk sanda ya furta mata kalmar so ko kuma kalaman soyayya, sai ta ji kamar ta fi kowace mace sa'ar mijin ƙwarai mai son farin cikin iyalinsa. Shekaru 3 kenan da aurensu kuma yaransu uku, biyu 'yan biyu ne mata.
Sai yaronta wanda take shayarwa a yanzu. Zama suke yi cike da so da ƙaunar junansu. Zama mai tsafta da nutsuwa haɗe da kwanciyar hankali. Abu ɗaya ne yake damunta da shi, yawan ambaton Jidda idan yana barci. Hakan ya nuna mata cewa akwai wata mace a rayuwarsa ta baya. Fatanta Allah ya dawo mishi da tunaninsa domin ta je ta ga danginsa. Sai dai duk sanda ta tuna da kalmar Jidda sai ta ji faɗuwar gaba. Gida ne mai kyan gaske, mai ɗauke da ɓangarori mabambanta, kyau da girman gidan ya zarce dukkan tunani, sai ma ka shiga gidan za ka fahimci cewa Naira na aiki, ba ma kaɗan ba. Ga masu tsaro da ke da tarin yawa, kuma a kowane ɓangare akwai gidaje uku a jere. Sannan kowane ɓangare da nashi gate ɗin. Ɓangaren farko na mai gidan baki ɗaya ne, wato Alhaji Sudais Muhammad da suke kira Daddy da matansa biyu, Lami da suke kira da Mama, sai kuma Halima wacce suke kira da Hajja. Sai ɓangare na biyu Kawu Sadis da suke kira Abba da matansa biyu, Maryam da suke kira da Amma, sai kuma Ruƙayya da suke kira da Mamma. Ɓangare na uku kuma Kawu Samir da suke kira da Baba da matansa Wasila da suke kira Momi, sai Rashida da suke kira da Mami. Sai ɓangare na huɗu Kawu Salman wanda suke kira Abbu da matarsa Bilkisu wacce suke kira Ummi da Hauwa'u wacce suke kira Anty. Sai ɓangaren ƙarshe shine na Sufiyan da matarsa ɗaya Jidda wacce suke kira da Ammi. Gaba ɗaya gidan Allah ya albarkace su da tarin 'ya'ya mata, kowane ɓangare suna da takwas-takwas, kowace mace huɗu. Saɓanin ɓangaren su Lami wacce ba ta da ko ɗaya, Halima kuma take da ƙwaya ɗaya Anty Aisha. Sai bayan da suka cire rai da za ta sake haihuwa shine ta haifi Sufiyan, wanda da yawan mutanen gidan suka tsani su buɗe ido su gan shi a gidan, kasancewarsa magaji ga Alhaji Sudais, wanda bayan dukiyar da Allah ya azurta zuri'arsu da shi, shi ma yana da nashi na kanshi wanda ya zarce wanda mahaifinsu ya tafi ya bar musu. Dukiya ne mai tarin yawa kuma shi ne mamallakin A&S Companies da Parks. Ma'anar A&S shi ne Aisha and Sufiyan, 'ya'yansa biyu da Allah ya azurta shi da su. Wata babbar mace ce ta fito daga ɗakin tana cewa, dama ashe za ki dawo. Ai na yi tunanin kin tafi kenan saboda abin da bai kai ya kawo ba. Na faɗa miki ki haƙura da auren Sufiyan domin ba zan yi fatan haɗa zuri'a da su ba. Sanin kanki ne cewa ɗan kishiyata ce kuma ba na tunanin ita ma za ta so haɗa zuri'a da mu. Don haka ki cire shi a ranki Hanifa. Kallon wacce ake kira da Hanifa na yi sannan na ce, yanzu duk irin son da nake yi wa ya Sufiyan sai ya tashi a banza don saboda son kai da son zuciya irin naku ke da ummata. Wannan wace irin rayuwa ce mama? A gaskiya ba na tunanin zan iya haƙura da rashin shi a cikin rayuwata. Na riga na faɗa wa ummata cewa matuƙar ba ku dawo da shi ba tabbas ni zan je har gurin Daddy in sanar da shi abubuwan da suke faruwa, don kun ga cewa Hajja mace ce mai haƙuri da kawar da kai. Haka zalika don kun ga cewa Anty Jidda mace ce mai sauƙin kai da ɗaukan duniya ba a bakin komai ba. Kar fa ki manta Anty Jidda da Hajja suna da masaniyar cewa ku ne silar ɓatan ya Sufiyan. Shirin da suka muku ba wai tsoro ba ne, kawai sun bar wa Allah komai ne. To wallahi mama ku tuba tun wuri tun kafin abubuwa su dagule ku zo kuna da na sani. Matuƙar kuma ba ku ji bari ba, to za ku ji hoho. Ta faɗa tana barin gurin zuwa side ɗin Anty Jidda. A birkice ta shigo ɓangaren Jidda, ganin yadda ta faɗo kamar an biyo ta yasa Jidda ta tashi tana cewa, Hanifa lafiyarki kuwa kina matsayin mace kina irin wannan gudun? Ganin hawaye a idonta yasa ta ce, Subhanallah, lafiya kuwa? Me ke faruwa, me ke damunki ne haka? Sauke kanta ƙasa ta yi ta ce, Anty Jidda, na san kin san gaskiyar abin da ya yi silar ɓatar babansu Afifa. Haka ita ma Hajja ta sani. Shin menene ya sa ba za ku ɗauki mataki ba? Ba fa yanzu suka fara illata ku ba. Sun yi a kan yaranki da ba su ji ba ba su gani ba saboda wani banzan ƙudurinsu. Tabbas yanzu na ƙara sanin dalilin Baƙin zuciyarsu ne ya sa aka haife ni a titi, ita kuma ɗayar Allah ya hana ta haihuwa. Ta faɗa tana ci gaba da kukanta. Tausayinta ne ya kama Jidda, tana sane da cewa Hanifa na son mijinta, kuma ta yi wa kanta alƙawarin haɗa aurensu. Tabbas za ta cika domin Hanifa ba ta da baƙin zuciya irin na iyayenta. Tana tausaya wa yarinyar domin har zuwa yanzu an rasa mai aurenta saboda ba ta fito ta hanya mai kyau ba. Ki yi haƙuri kin ji? Kuma ki rinƙa tausasa harshenki a kan iyayenki domin hakan bai dace ba. Ko me za su yi miki ki daure ki yi haƙuri ki kai zuciyarki nesa saboda gujewa fushin Ubangiji. Ɗaga kai ta yi saboda kukan nata ya ƙi tsayawa. Kar ki damu, idan har ina raye tabbas aurenki da baban su Afifa babu fashi. Kuma abin da Allah ya ƙaddaro wa bawa babu makawa sai ya faru. Don haka ki ci gaba da addu'a, idan har alkhairi ne yana dawowa za mu sha biki. Duk da cewa murmushi ne a fuskarta amma ita kaɗai ta san yanayin da take ciki. Tana son mijinta, tana kuma kishinsa, amma kuma tana tausayawa Hanifa a yanda ta taso da iyayen da ba na gari ba. Matuƙar ba ta samu Sufyan ba za ta iya canjawa ta bi sahun iyayenta. Gwara ma a yi abin tun tana cikin hankali da ƙarfin imani. Sallama Anty Aisha ne ya sa Hanifa ta share hawayenta tare da yi wa Jidda sallama. Bayan fitanta Anty Aisha ta ƙarasa falon, zama ta yi a kusa da Jidda, ta riƙe hannunta. Ko ni ba ni da zuciyar da kike da shi, kina da zuciya mai kyau, wanda hakan ne ya sa na ƙara fahimtar abin da ya ja ƙanina gare ki. Da a ce mata za su sami kyakkyawar zuciya irin taki da sun zauna lafiya a cikin gidajensu, da sun zauna da abokan zamansu lafiya. Amma duk da haka ki canja tunani akan auren Hanifa da mijinki, ba don komai ba sai don har kar a maimaita abin da yake faruwa a cikin ahalinmu. Kallon Anty Aisha ta yi ta ce, ina son mijina anty, kuma ina matuƙar ƙaunarsa, ba wai haɗuwar hanya muka yi da Sufyan ba. Kina sane da cewa tun muna secondary school muka haɗu ya tafi ya bar ni, daga nan muka sake haɗuwa a jami'a. Shekaru 7 muka yi tare kafin mu yi aure, inda muka yi shekaru 13. Idan an haɗa ya zama shekaru 20. Soyayyar shekaru 20 ba wasa ba ne. Na yarda da kaina na kuma yarda da mijina. Mutum ne shi wanda ko da zai auri mata huɗu tabbas zai riƙe su da amana ba tare da an samu wariya ko nuna fifiko ba. Ina kishinsa anty, amma kuma na fi kowa sanin cewa mijina mai ra'ayin auren mace sama da ɗaya ne tun fil azal. Na san da hakan, shi ya sa ban taɓa ɗaura wa kaina mugun kishin da zai hana wa mijina da ni kaina kwanciyar hankali ba. Idan har Hanifa ko wasu matan ƙaddararsa ne, dole ne ya aure su. Shin kina ganin cewa ban yi daidai ba da nake ƙoƙarin ƙara ɗaura zuciyar Hanifa bisa daidai? Saɓanin yanda da a ce halayyar iyayenta ta ɗauko, da ƙila na daɗe da barin gidan Sufyan. Shin ba ki tausaya mata ne anty? Shin za ki so a ce irin haka ya samu wani namu na kusa kuma wani na da damar taimakonsa amma ya ƙi? Anty, ko me nake yi ina duba gaba ne, ‘ya'yana da ƙannena su nake dubawa, kama tudini tudani. Kuma abin da ka yi wa wani mai kyau ko mara kyau, tabbas zai dawo maka. Anty, ba gwara mu ci gaba da aikata mai kyau muna kwaɓar zukatanmu, muna hana zukatanmu abin da zai iya kai mu ga halaka, muna ɗaura shi a kan turba na gaskiya ba, wanda muke fatan samun dacewa ranar gobe ƙiyama? Anty, komai na duniya mai ƙarewa ne kuma mai gushewa. Kowa na son rayuwa mai kyau kuma kowa na son rayuwar morewa. Amma gaba ake dubawa, ana duba lahira, shin me za ta haifar idan an ƙi bin umarnin Ubangiji da koyarwar Manzon Allah? Fata na shi ne in yi koyi daga cikin halayyar matan sahabbai da matan Manzon Tsira. Na san ba zan iya irin nasu ƙoƙarin ba, amma ina ƙoƙarin kwatantawa. Kallonta Anty Aisha take yi cike da sha'awa. Tabbas ban yi baƙin cikin kasancewarki a cikin danginmu ba. Tabbas ke ɗiyar halak ce kuma wacce take abin koyi ga kowace mace a doron duniya.
Musamman ma duk wanda suka zauna da ke. Ban yi da na sanin sanya wa ɗiyata Jidda ba, domin ina son ta yi koyi da kyawawan halayenki. Tabbas na yarda fin mutum shekaru ba shi ba ne ba zai sa ka fi mutum sani ko ka fi shi hangen nesa ko kuma ka fi shi iya zama da mutane. Tabbas kina da halayya mai kyau da kuma kyakkyawar zuciya. Ba zan gaji da maimaita hakan ba. Ina mai alfahari da samun surika irin ki, duk da cewa ina mana kallon masu kyan zuciya da ba mu ɗauki duniya a bakin komai ba duk da tarin dukiyarmu, amma idan aka haɗa da naki halayen ba komai ba ne. ‘Ya'yanki sun samu uwa ta gari, kuma ni ma ƙanina ya samu mace ta gari, kuma danginmu sun samu suruka ta ƙwarai. Allah ya ci gaba da ƙara ɗora zuciyarki a kan turba ta gaskiya, mu ma Allah ya ba mu kyakkyawar zuciya irin naki. Hajja da ke ƙoƙarin shigowa ta duba jikin Jidda ta amsa da amin, sannan ta shigo. Tun ɗazu nake jin tattaunawar ku, Allah ya muku albarka kuma ya bayyana mana Sufiyan a duk inda yake, amin duk suka amsa. Sannan suka shiga tambayar ta ya jikinta. Sun daɗe suna ɗan taɓa hira kafin Hajja ta koma ɓangarenta, Anty Aisha kuma sai da suka yi sallar magariba suka ci abinci, sannan ta tafi. A ɓangaren Hanifa kuwa bayan ta koma ɗakinta, ta kira wata ƙawarta take faɗa mata yadda suka yi da su Mama da Jidda, shine ƙawar take cewa ta yi daidai da ta ci gaba da dulmiyar da zuciyarsu. A ɓangaren Hanifa kuwa bayan ta koma ɗaki ta kira wata ƙawarta take faɗa mata yadda suka yi da su Mama da Jidda, shine ƙawar take cewa ta yi daidai da ta ci gaba da dulmiyar da zukatansu har sai ta yi nasarar samun biyan buƙatarta. Tana zaune a kan gado ta kwashe da wani irin dariya, Jidda kenan, me kike tunani ni zan so ki a matsayinki na matar masoyina? Da alama kin kusa kai kanki inda za ki yi da na sani. Ai ni ban ga macen da za ta zauna da Sufiyan kuma in so ta ba, tabbas dole ne zai sa in yi koma meye don samun Sufiyan ɗina a kusa. Na san tabbas su Mama za su dawo da shi idan na tada musu hankali ko na yi yunƙurin kashe kaina. Ke kuma Jidda cikin sauƙi za ki amince da haɗin aurenmu, duk da cewa na san ba zai so aurena ba, amma martabarki da ƙimarki a gurinsa zai sa ya amince da auren ba tare da jayayya ba. Ni kuma shi kenan na samu abin da nake so cikin ruwan sanyi. Sufiyan nawa ne ni kaɗai, babu wata mace da za ta sake raɓarsa matuƙar ina raye, domin dan ni aka yi shi kuma dan shi aka yi ni. Duk mai son Sufiyan sai na yi ajalinsa. Ba su Mama kaɗai ba ne suka yi nasarar kashe miki yara, har da ni kaina, domin babu mai haifar magajin Sufiyan Sudais sai ni Hanifa. Duka-duka a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata. Masu sauraro, da fatan kun gama shagulgulan sallah lafiya. Allah ya maimaita mana.